'Yar shugaba, babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ammi kuwa ta gama ƙulewa kamar za ta fashe don haushi. Mina da Lima sun shaida Aryan kuma sun yaba da kyawunsa. Lallai sun dace da Basma. Yaya Naufal da yake ya san Aryan ya taya shi murna. Amma har a zuciyarsa baya son ya auri Basma domin ta fi ƙarfinsa. Nan Umma ta yi ta godiya. Abba ya ce, Hajiya, ya isa haka, Allah ne ya baku. Ina 'yata Khadija? Kanta a sunkuye ta ce, gani. Abba ya ce, masha Allah, Allah ya muku albarka, ya sa albarka a aurenku. Ya kai dubansa ga Momi ya ce, Hajiya Maryam, ga fa surukarku nan, matar Ahmad. Ai sai Momi ta faɗaɗa murmushinta ta ce, masha Allah, Allah ya sanya alkhairi. Ai tunda ta zo ma ba za su tafi da ita ba. Za ta zauna a nan domin a yi mata gyaran jiki da silima gaba ɗaya. Abba ya ce, to shikenan, abu ya yi kyau, bari na fita ana jira na. Nan ya yi musu sallama ya fice. Ammi ce ta miƙe da sauri ta ce, Ahmad, yanzu ka rasa matar aure sai wannan yarinyar? To ka sani ba da yawuna ba, dan ba ta yi min ba. Tana gama faɗan hakan ta fice. Da mamaki duk suka bi ta da kallo. Ahmad cike da tashin hankali ya ce ma Momi, Momi, kin ji abin da Ammi ta ce ko? Dan Allah ki shawo min kanta. Momi ta yi murmushi ta ce, kar ka ji komai, za ta sako ni. Ta kai dubanta ga su Umma ta ce, Hajiya, ku yi haƙuri, rashin fahimta ne. Murmushin yaƙe Umma ta yi domin abin ya bata haushi, ta ce, ba komai ai. Nan Yaya Ahmad ya ce su tashi ya raka su gidan da Abba ya ba su. Basma ta miƙe ta ce, Yaya Ahmad, za ni. Hararen wasa ya yi mata ya ce, kin san dai yanzu ba kwa fita, ki yi haƙuri ki yi zaman ki a gida. Maraice fuska ta yi ta ce, to zan yi magana da Yaya Aryan. Da sauri Aryan ya juyo ya ce, a'a Basma, magana a tsakaninmu ya ƙare. Yana gama faɗan hakan ya yi waje da sauri. Ai da gudu ta Basma ta bi bayansa tana ƙwala masa kira. Ya kusa kaiwa gate sai ya tsaya cak amma bai juyo ba. Ta cin masa ta tsaya a gabansa tana haki. Kallonta yayi ya kau da kai, hawaye ke sauka bisa kuncinta. Ta ce cikin sarƙewar murya, Yaya Aryan, gudu na kake yi? Na zama abin gudu ko? Ko ka daina so na ne? Rintsa idonsa yayi ya buɗe su, sun rine sun yi ja, ya ce, Basma, dole na guje ki domin ke yanzu ba tawa bace. Basma, kin haramta a gare ni. Magana a tsakaninmu bai dace ba, domin zai tado min da mikin da ke zuciyana wanda bai gama warkewa ba. Ina son ki Basma, son da baya misaltuwa. Amma ki sani soyayyar da muka yi da ke, ki sa a ranki tamkar mafarki ne. Ki cire ni a zuciyarki, ki yi wa iyayenki biyayya. Yana gama faɗan hakan ya matsa ya ci gaba da tafiya. Basma durƙushewa ta yi a gurin ta saki wani irin kuka mai tsuma zuciya. Aryan shi ma da kuka ya fita gidan. Yana fita ya tsaya gefen wani dakali ya durƙusa a gun ya shiga rera kuka tamkar ƙaramin yaro. Lima, Mina da Dija ne suka zo suka ɗaga Basma suka wuce da ita fat ɗin Momi. Umma suka fita ita ma tana ƙwalla. A haka suka cimma Yaya Aryan ita da Yaya Ahmad da kuma Yaya Naufal. Dafa shi Yaya Ahmad yayi ya ɗago shi ya shiga share masa hawaye tare da gaya masa kalamai masu sanyaya rai. A haka ya sanya shi a mota ya wuce da su gidan da Abba ya ba su. Ɓangaren Shirem kuwa, Mami ta aika sarkin gida da wasu mutane garin Yola. An ba su auren Safina, sun kai musu akwati da komai da Shirem ya siya. An yi shagulgulan biki lafiya, an ɗauko amarya. Sun sauka a gidanta da ke garin Kano wanda Shirem ya gyara shi sosai. Komai na jin daɗi akwai a gidan. Sun gama bikin auren sirri wanda daga Mami sai Shirem sai wanda suka je nema masa aure su ne kawai suka sani. An bar amarya da ango suna cin amarci. Momi ta samu Ammi akan batun auren Yaya Ahmad da Dija. Ta yi mata bayani mai gamsarwa. Ammi ta sauko ta ce ta haƙura, amma tana son Ahmad ya zauna da matar a nan cikin gidan President ta da sanya wa auren albarka. Momi ta ji daɗin hakan sosai. Ta ce za ta sanar wa President domin a gyara fat ɗin da Ahmad zai zauna. Biki saura mako guda. Ana ta shirin biki ta ko'ina. Mutanen Kano sun tattaro sun wuce Abuja. Mutanen Kaduna ma haka. Gidan President ya cika da dangi da abokan arziki. Kowa ka gan shi yana cikin farin ciki. Amare kuwa sun sha gyara sai ƙyalli suke. A zuwa yanzu su Yaya Naufal da Yaya Jamal sun sauko da ƙin da suke yi wa su Mina.
Yanzu burinsu bai wuce a ɗaura aure ba su sha amarci. Sai dai a ƙasan zuciyar Yaya Jamal ya yi alƙawarin sake aure da sabuwar budurwa domin shi ma ya more aure, don ya san Lima saura zai samu a gunta. Basma ta saduda sosai, ta yi sanyi. Tana tsayawa ta yi hira da Yaya Shirem, amma a ƙasan zuciyarta Aryan yana nan. Kullum dare sai ta yi kuka na rashin sa. Shirem sai rawar jiki yake yi, yana nuna wa Basma kulawa ta musamman, don burin shi bai wuce ya ga an ɗaura auren ba, domin yana cike da tsananin sha'awarta. Ya san duk ƙinsa da take yi, da an ɗaura za ta ba da kai bori ya hau. Ɓangaren Safina, Yaya Shirem ya sanar mata da komai na aurensa da Basma. Ta nuna rashin damuwa akan hakan. Sun dawo Abuja a tare. Ya kama mata ɗaki a hotel har a gama bikin su wuce America. Safina burinta bai wuce ana gama shagalin bikin su wuce America ba, ta juya Basma yanda ranta ke so. Domin Shirem ta gama da shi a tafin hannunta yake. Sannan ta yi alƙawarin Shirem ba zai taɓa tarawa da Basma ba in dai tana raye. Amarya Dija ta yi kyau tamkar ba ita ba. Hatta Ummi da take ƙinta ta yaba da yanda ta sauya. Fatarta ta yi kyau, kamanninta da Mina ya fito sosai. A hankali ta ji ta kwanta mata a rai saboda yanda Dija take mata biyayya da kuma nuna kunya a gare ta a matsayinta na mahaifiyar mijinta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta nemi ƙiyayyar da take mata ta rasa. Har wautan kanta take gani akan me yasa ta nuna wa yarinya tsana haka. Dija ta koma gida, ta samu su Ammi a sabon gidansu, domin a nan ne za a ɗauko ta a kawo ta gidan President. Ana gobe biki, mutane sun gama hallara. Ta wajen su Umma mutanen Gombe sun zo, sai dai mahaifinta Malam ba shi da lafiya, don haka innarta ba su samu zuwa ba sai danginsu. Suna ta shirye-shirye cikin kwanciyar hankali. Yaya Aryan ya bar ƙasan ana sauran kwana 3 biki. Ya wuce ƙasar waje domin ya ji ba zai iya tsayawa bikin ba. Ko da ya isa ƙasar, ya kashe duk wayoyinsa ya soma harkar karatunsa. Basma tana ransa, shi kaɗai ya san irin ƙunar da zuciyarsa yake ciki. Kullum sai ya kalli hotunanta da wanda take ita kaɗai, da wanda suka ɗauka a tare a cikin system ɗin shi. Wani yayi murmushi, wani yayi kuka. Ya saba da haka har ya zame masa jiki. Ranar ɗaurin aure, angwaye sun fito sun yi fes sai sheƙi suke yi. Ta ɓangaren amare kuwa, tsayawa faɗan kyawunsu ɓata lokaci ne. Basma ko da tana cikin damuwa ta yi kyau. Ta sha kwalliya, amma hakan bai zubar da hawayen fuskarta ba. Duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata. Ta ƙara tsukewa ta rame. Ko ta yi dariya yaƙe ta yi. Sam ba ta farin ciki da wannan auren. Addu'a take Allah ya bata haƙuri da juriya akan auren. Bayan sun idar da sallar Juma'a, limamin masallaci ya sanar da ɗaurin auren yaran President da gwamnan Kaduna da kuma sarkin Kano, biki na 'ya'yan gata. An ɗaura auren Yaya Ahmad da Khadija, Yaya Shirem da Basma, Yaya Jamal da Halima, Yaya Naufal da Amina, Yaya Adam da Munayya, 'yar wazirin sarkin Kano. An yi addu'o'i, kana aka wuce taron walima a babban hall da ke fadar shugaban ƙasa. An ci an sha, kowa ya shaida wannan aure na 'ya'yan manya ne kuma masu gata. Basma tana jin an ɗaura ta shiga ɗakinta ta kulle kanta. Kwantawa ta yi a gadonta ta fara kuka mara sauti. Hoton Aryan a wayanta take kallo ta ce, "Shikenan an raba mu. Yaya Aryan, ina son ka, Allah ya raba mu. Allah ka sa min juriya da haƙuri a zuciyata. Aryan, na ji aje soyayyarka a zuciyata. Zan yi ƙoƙarin biyayyar aure ga mijina. Allah ya haɗa fuskokinmu, ya sa na zama matarka a aljanna." Sai ta ɓalle da sabon kuka. A haka barci mai nauyi ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai bayan sallar la'asar. Wanka ta yi ta canza wasu kayan zuwa leshi marar nauyi mai fulawa fari. Ta yi makeup tamkar ba Basma ba. Ta ɓata lokaci sosai wajen kwalliya. Kanan ta aza gwaggwaro fari, ta sanya takalmi mai tsini. Turaruka kuwa kamar wanka ta yi da su. Kallon kanta ta yi a madubi, ita kanta ta yaba da kyan da ta yi. Ta fito a Queen Basma ɗinta. A can kuwa cikin gidan hankalin kowa ya tashi ba a ga Basma ba. An duba duk inda ya kamata a duba ba a ganta ba. Gaba ɗaya gidan ya hautsine cikin tashin hankali. A cikin wannan yanayi ne Basma ta fito cikin taku na ƙasaita. Yau Queen Basma ta fito a sunanta. Sai kallo ya koma gunta.
Da mamakin ganinta a rini irin wannan shigar. Nan take suka fara murna. Basma ta yi kyau sosai, masu ɗaukan hoto suka fara ɗaukan ta. Ammin ce ta taho da gudu ta rungume ta tace, "Basma, ina kika shige ne haka?" Dariya ta yi tace, "Ina ɗakina, na yi bankwana da Yaya Aryan, shine barci ya ɗauke ni. Yanzu na kimtsa na ce bari na fito a ci gaba da shagalin biki da ni." Ai baki buɗe Ummi ta bi ta da kallo tana mamakin ta tare da tausayinta. An shirya ƙayataccen dinner a ƙaton hall mai ɗaukan mutane 1000. Manyan mutane sun halarci wannan dinner, har da wasu 'yan ƙasashen waje sun halarta. Amare da angwaye sun sha kyau, kowanne zaune yake da amaryarsa. Safina na zaune cikin mutane ranta ya gama ɓaci. Zuciyarta yana mata zafi don tsananin kishi. Tunani ta shiga yi, ita fa auren sirri aka mata. Sam ba a yi irin wannan shagalin ba. Haushi ya ƙara cika ta. Amma ta san matakin da za ta ɗauka a kan Shirem, don ta ga yana ta rawar jiki a kan Basma. Kowa ka gan shi a wannan lokacin yana cikin farin ciki. Amma banda Basma da take cikin damuwa na rashin ganin Aryan a gun, don bata san yayi tafiya ba. Sai kuma Safina da take jin haushi akan mijinta. An yi taro lafiya an watse lafiya, cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Washe gari an kai kowace amarya gidan mijinta da misalin ƙarfe 4 na yamma. Dija an kawo ta gidan President a side ɗin mijinta. Haka Mina ma an aje ta a cikin gidan President. Part ɗinsu na gefen na su Yaya Ahmad. Lima kuma an wuce da ita Kaduna zuwa gidan Jamal da Dadi ya siya masa. Sai Yaya Adam an wuce da matarsa Munayya. An kai ta part ɗinta da ke cikin gidan sarki. Basma ita ce ta yi saura a gida. Ita ma part ɗinta yana gidan sarki kusa da na Yaya Adam. Kasantuwar Yaya Shirem bai gama aikin da suka ɗauke shi ba na shekara 2, yasa za su wuce America su cikasa sauran shekara ɗayan da ya rage musu. Sauran baƙi kuma suna nan ba su soma tafiya ba. Sai washe gari kowane ango ya shiga ɗakin matansa. Suka buɗe faifan sabon rayuwa cike da so da ƙauna. Da safe su Basma suka wuce airport. Da ƙyar aka raba Basma da jikin Ammi, ta sha kuka kamar ranta zai fita. Shirem kuwa sai wani taƙama yake yana lallashi. Sun shiga jirgi, Basma na ɗagawa iyayenta hannu. Ji take kamar in ta tafi ba za ta dawo ba. Haka suka zauna wuri guda, sannan aka rufe ƙofar jirgi. Ana rufewa, Shirem ya tashi kusa da ita ya koma gefen hagunsa, kusa da Safina ya zauna. Ta cika da batsewa da haushi. Basma ta bi shi da kallo, ganin ya zauna kusa da wata mace cike da mamaki. Bata iya cewa komai ba. Safina ce da ta hango Basma na kallon su, sai ta yi saurin sakin fuska, ta juyo fuskanta tana kallon Shirem. Sai ta haɗa bakin su guri guda. Ai da sauri Basma ta kau da kai. Zuciyarta na dukan uku uku, bakinta na faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwantar da bayanta ta yi jikin kujera, ta rintsa ido. Tsananin raɗaɗi zuciyarta yake mata. Ba wai kishin Yaya Shirem ta ji ba, tsabar baƙin ciki da irin tsanar halayensa take. A tunaninsa karuwarsa ce. Safina tana ganin Basma ta kau da kai, sai ta janye bakinta ta fara magana ƙasa-ƙasa ta ce, "Baby, wallahi ka ɓata min rai cikin kwanakin nan. Na ga sai wani rawar jiki kake akan waccan 'yar iskar yarinyar. To wallahi ka sani ba zan taɓa raba kwana da ita ba. Alƙawari ka ɗaukan min cewa kai mijin mace ɗaya ce. Don haka kai nawa ne ni kaɗai. Tunda ka ce haɗin zumunci ne, shi yasa na yarda da auren. Don haka da kanta za ta gaji da zaman gidanka har ta nemi saki gaba." Gaban Shirem ne ya faɗi, hankalinsa ya tashi, amma sai da yake ya wayance ya ce, "Love, ke kaɗai ce a gona. Me zan yi da Basma? Haɗin zumunci aka yi mana, don ba na son ta." Cike da murmushi ta ce, "Yauwa baby na, ka min alƙawari ba raba kwana da ita." Murmushi ya yi wanda ya fi kuka ciwo ya ce, "Na miki alƙawari, ai ba na son ɓacin ranki. Ko mai kike so zan miki domin in sa ki farin ciki." Safina farin ciki ya rufe ta. Take nan ta manta da ɓacin ran da ta shiga. Basma kuka ta fara shiga yi mai sauti. A haka har barci ya kwashe ta. Amerika bayan sun kai, mota biyu ke jiran su. Ɗaya wanda zai ɗauki kayansu, ɗaya kuma wanda za su shiga. Basma jikinta a mace ta buɗe ƙofar bayan mota za ta shiga. Sai Yaya Shirem ya daka mata tsawa ya ce, "Kar ki kuskura ki shiga nan. Ki shiga gaba ki zauna da direba."
Ko baki ga ina tare da matata ba ce? Cikin tsoro Basma ta bar jikin motar, cike da tsiwa ta ce, "Matarka ko karuwa?" Ai bata rufe baki ba, ya taho da sauri ya wanke ta da mari. A razana ta dafa kuncinta ta ce, "Ni ka mara? Akan wannan 'yar iskar? To Allah ya isa, mungu fasiki kawai." Tana gama faɗan haka ta bar wurin da gudu. Ta shige gaban motar da ya ɗauki kayansu ta zauna. Direba ya tuƙa su.